Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba. Kashi na 23 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Balaraba kuwa can gida da ta kama haya ta je, ta tarar yaran da ta sa sun yi mata aiki sun gama, suna ƙoƙarin kulle gidan. Ta karɓi kullun ta sallame su. Gidan su Bishira ta wuce. Daga nan in lokacin tashi daga makaranta yi, sai ta je ta ɗauko Sadiya. Cikin mamaki Bishira ta ga Balaraba a gidansu. Ta ce, "Hala yau da ya batan kai kika yi ko?" Share ta Balaraba ta yi ta shige ciki tana zabga sallama. Babu su Bishira ta amsa tana daga cikin ɗaki. Ta ce, "Kamar muryar Balaraba." Bishira ta ce, "Ita ce mana, 'yan rainin hankali." Ɗan murmushi a fuskarta ta shiga uwar ɗakin inda mahaifiyarsu Bishira ke zaune a kan ledar ɗaki tana ninke kayan sawarsu. Ta ce, "Balaraba, idan ki kenan?" Cikin dariya Balaraba ta ce, "Wallahi kuwa baba, ina yini? Lafiya ƙalau, ya mutan gidan, ya kasuwa?" "Lafiya lau, alhamdulillah. Masha Allah," baba ta ce, ta ci gaba da cewa, "Ko jiya sai da muka yi zancen ki da mutuniyar taki. Ta ce wai tunda kin guje ta, ita ma ba za ta ƙara zuwa gidanku ba." Dariya ce tana ɗan hararar Bishira da ke tsaye tana kallon Balaraba. Ta ce, "Babu, wallahi rashin lokaci ne. Kin ga ina fita da sassafe, shi yasa kuma bana dawowa sai yamma. Ai ita ta san inda nake a kasuwar, me yasa ba za ta je can ta same ni ba? Gaskiya kan laifinta ne," Babu su Bishira ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Kicin ta nufa domin kawo Balaraba abinci da ruwa. Bishira ta shiga ɗakin sosai tana kallon Balaraba. Ta ce, "Lalle hajiya ta, kina lokaci. Wannan jiki haka, kin ganki kuwa yanda kika yi wani uban kyau, da alama babu abin da yake damun ki." Ta bai baki ta ce, "Ke wannan ya dama da Allah ni ki zauna ki ji abin da ya kawo ni. Neman shawara nake." Zama Bishira ta kusa da ita ta ce, "To fa, ta samu kenan." Ajiyar zuciya ta cikin tausayin kanta ta ce, "Bishira, aure zan yi. Na gaji da wannan gararambar da nake yi." Zaro ido Bishira ta ce, "Wani mai sa'a ne haka ya dace ya samu guri a zuciyarki?" Lumshe ido ta tana murmushi ta ce, "Yusuf kenan, mamallakin zuciyata, fari mai fara aniya mai kyawun zuciya." Dariya Bishira ta kwashe da ita, ta bata hannu suka tafa, ta ce, "A ina kuka haɗu da wannan mai sa'ar ke kuwa?" "Gurin sai da abinci." Cikin mamaki Bishira ta ce, "Na taya ki murna aminiyata, amma zan so in gan shi wanda har ya iya mallakar wannan baƙar zuciyar taki mai shegen muskilanci." Duka Balaraba ta kai mata tana shan kunu, ta ce, "Ba na son iskanci. Shikenan daga mutum ya kama kansa sai a dinga kiransa muskili ko ɗan wulakanci. Mu bar wannan maganar mu koma wacan ta Yusuf ɗin, yaushe zai zo ya zo mu haɗu?" Bishira ta faɗa tana kanne mata ido ɗaya cikin sigar tsokana. "Yau insha Allahu zai zo, ki gama abin da kike sai mu je gida tare." Bishira ta ce, "Ai kuwa babu wani abu da zan yi yanzu, kawai sai cin abinci sai wanka. Shikenan mu ci abincin sai mu tafi, amma zan je in ɗauki Sadiya a makaranta." Hira suke irin ta ƙawaye, babu ta shigo da kwano mai murfi cike da abinci. Shinkafa da wake ne da man kuli soyayye sai yaji a gefe. Ta ajiye a tsakiyar su Bishira ta miƙe da sauri ta leƙa waje. Ta kira yaro ta aike shi ya siyo musu lemo haɗa da ruwa fiye wata. Dawowa ta ciki ta zauna, Balaraba ta buɗe kwanon abincin. Dariya ta sa ta ce, "Lalle yau na zo a sa'a. Irin wannan gara haka, gaskiya ina son wake da shinkafa a rayuwata." Bashira ta ce, "Ake dama 'yar ƙauye ce. Sai afkin son gayu kina abu irin na gidadawa, wai wake da shinkafa. Tab." Balaraba ta ce, "Ke ma baki san daɗi ba ne." Yaron ne ya kawo musu aiken sannan suka fara ci. Balaraba ta ci sosai, rabon da ta yi ƙoshi irin wannan har ta manta. Ƙarfe 1 saura sun shirya tsab, Baba ta yi musu fatan alkhairi suka fita. Babu nisa dama tsakanin gidan su Bishira da makarantar, saboda haka a ƙasa suke tafiya. Balaraba ta ce, "Kin san wani abu kuwa Bishira?" Bishira ta ce, "Sai kin faɗa." Kwanaki sai ga mutumin ki a ƙofar gidanmu. Wane ne?" Bishira ta faɗa cikin rashin sani. "Sarki Almansur." Tsayawa Bishira ta yi cikin mamaki ta ce, "Gurin wa ya zo?" "Guri na suka zo shi da Yusuf ya rako shi." "Ke ban gane ba fa, ki mun bayani dalla dalla." Nan Balaraba ta kwashe komai ta faɗa mata. Bashira ta ce, "Yanzu dai ki ce Yusuf ɗin naki jinin sarauta ne kenan."
Daga kai Balaraba ta yi alamun haka ne. Bashira ta ce gaskiya lamarinki da akwai abun mamaki Balaraba. Allah ya sanya alkhairi ya sa za a yi da mu. Ina fatan baki mishi rashin kirkin naki ba ko? Kin san sai na yi, saboda in na ce ba na son mutum to har abada ba na son shi. Sai dai na nuna masa bai isa ba shine ya tofa min yawo. Ni kuma na ɗauki alwashin sai na rama. Dariya Bishira ta sa ta ce a ina za ki gan shi balle ki rama. Na faɗa miki fa yanda suke da Yusuf, wata rana dole mu haɗu. Bashira ta ce gaskiya zan so in ga wannan game ɗin naku ke da shi. Balaraba ta ce ni zan so ki gani wallahi, ke kin san halina bana manta abu komai daren daɗewarsa sai na rama. Bashira ta ce yaya mutan gidan naku kuwa suka yi da suka ji labari? Ai ba su sani ba tukunna. Na san za su tada hankalinsu, 'yan bakin ciki ne su sosai. Dariya Balaraba ta ce sai dai su yi kuwa su daina in dai ni ce. Haka suka karasa makarantar suna yi rasu gwanin ban sha'awa. Dab da za su shiga gidan suka ci karo da Walidi. Ya fito daga lungun su ya ce yau gimbiya dama ke nake jira ki dawo. Na kira wayar ki na ji a kashe. Cikin tashin hankali yake maganar. Balaraba ta ce me ya faru? Yanzu kawu ya tafi gurin mai unguwa da gora da alawa. Wai yau da asuba an daura miki aure da Iro kan sadaki 5,000. Wani irin yam ta ji a jikinta jin abin da Walidi ya ce. Bashira ta ce anya ka ji daidai kuwa ko Shamsiya ake nufi? Ya zaki ce haka abin da aka yi a gabana? Wai jiya wani babban mutum ne ya zo gurin ta shine yake faɗa wa Lantana. Ta ce maza ya je ya siyo goro a ɗaura auren da Iro saboda ta ga alamun yarinyar jininta na masu kuɗi ne. Balaraba tsuguna ta a gurin jiri yana ɗibar ta, ta rasa abin da za ta ce. Walidi ya ce yanzu me ya abin yi? Bashira ta ce ka je an jima za mu kira ka. Wucewa yana faɗin ina saurare. Ina saurare. Saboda in ji abin da nake so na aiwatar, saboda kin san dai makircin mutanen nan. Ni da shawarar da na yanke ma ko za ta gudu ne, tunda na san tunda aka shirya wannan makircin babu abin da zai hana a haɗa auren. Haka ne, komai nufi ne na Allah, babu wanda ya san mijinta sai Allah, ka je kawai za mu yi shawara. Tafiya ya Bashira ta kama ta ta miƙe tsaye suka shiga gidan. Zama suka yi gefen katifa, Sadiya da Usman suka nufi ɗakin iya domin cin abinci. Bashira ta ce ana wata ga wata, yanzu me kika yanke? Wayar ta ɗauko cikin jaka ta fara lalubar lambar Yusuf ɗin ta faɗa mishi halin da ake ciki. Hankalinsa ya tashi sosai ya ce ta saurare shi zai zo kafin la'asar. Suka yi sallama. Yana gurin wani abokin shi wanda suke harkokinsu a tare a ƙasashen waje, lissafi suke na irin ribar da suka samu bayan dawowar shi daga Switzerland. Hankali a tashe masa sallama kai tsaye gida ya koma. Bai zame ko ina ba sai ɓangaren sarki. Suka haɗa farfajiyar gurin yana tare da Buba direba za su fita wata jana'iza yanzu, wanda mai martaba ya wakilta shi. Yana sanye da wata alkyabba mai kyau da walwali. Kan shi naɗe da rawani irin na sarauta. Ya yi bala'in kyau, in ka kalle sai ka ƙara kallo. Wasu fadawa ne uku tsaye a bayan shi. Tsayawa yana kallon Mandubo har ya ƙaraso inda yake. Fuskar sa ya kalla ga kamar yana cikin damuwa. Ya ce har ka gama jin haushin nawa? Mu je mota za mu yi magana. Taɓe baki ya kawai fara tafiya cikin kasaita. Madubo ya riga shi zama ciki saboda yanayin tafiyarsu ba ɗaya ba ce. Yana shiga Buba ya rufe motar ya zagaya da sauri ya zauna a mazauninsa. Su kuma waɗannan fadawan suka shiga mota guda suna bin bayan motar sarki a nitse. Bayan sun ɗan yi nisa da tafiya sarki ya kalle shi ya ga duk a burkice yake. Ka yi shiru wai menene? Balaraba za a yi wa aure, ya faɗa kamar zai rushe da kuka. Wata dariya ce ta kama sarki ya dara ya ce shi ne za ka yi kuka? Lalle Maduba yarinyar nan za ta zauta ka. Sai me an yi mata aure, dama can Allah ya nufa ba matarka ba ce. Cikin damuwa da bacin rai Maduba ya ce ba fa na faɗa maka damuwa ta ba ne domin ka bata min rai. Na faɗa maka ne domin ka nema min mafita. Ok, to yanzu me za a yi maka? Dama ni ba son auren ka nake ba, saboda haka babu wani mafita da zan nema maka. A nemi tsaye Maduba ya juyo yana kallon sa ya ce alfarma ɗaya nake nema a gurinka shine ka amince min in kawo Balaraba sashin kan ɓoye ta kafin a gama bincike a kanta. Dan girman Allah kaga daga mun gama bincike a kanta sai mu je mu samu mai martaba mu faɗa mishi halin da ake ciki. Amma yanzu muka bari aka ɗaura mata aure a rayuwarta tana cikin hatsari, ni ma za ku iya rasa ni domin zuciyata za ta iya bugawa na mutu. Cikin mamaki Ya ce, ban fahimci abin da kake nufi ba. Kana nufin ka kawo min ita sashi na ka aje min? Akan wani dalili za ka haɗa da mace baliga? Cikin kwantar da kai Modibo ya ce, ai ƙasa za ta zauna, kai kana sama. Da abin da kake buƙata da akwai a saman ka. Na san ba neman magana ba babu abin da zai sako da kai ƙasa. Shikenan, saboda buƙatar ka sai in daina zaman falo saboda ka ajiye yar gwal ko sai in takure kaina. Ka san abin da ba zai yiwu ba ne. Ya ƙara shi magana yana mai wani irin kallo a ɗage. Shikenan to, ka ba ta aron ɗaki a saman mai ɗauke da toilet, ni zan dinga kawo mata abinci da komai na buƙata. Bana so ma ta fito balle masu yi maka hidima su ganta su zargi wani abun. Ganin yanda Modibo ya wani sukurkuce ya sa shi ya ce shikenan. Sakin fuska Modibo ya ce, na gode ɗan uwana, na baka amanar ta, ka kula min da ita dan Allah. Cikin shan kamshi ya ce, ban karɓa amana ba gaskiya. Shikenan, hakan ma na gode. Modibo ya faɗa cikin farin ciki ya ci gaba da cewa, yanzu mun dawo me zai hana mu tsaya a gidan nasu ko? Girgiza kai ya kawai ya shiru. Hakan ya nuna wa Modibo bai yadda ba. Shiru ya bai sake magana ba, yana jin tsoron kar ya botsare masa, ya san halin kayan shi. Sai bayan sallar la'asar suka dawo gida, Modibo ko zama bai ba ya ƙara fita. Shi kaɗai a mota. Balaraba suna zaune ita da Bashira suna zuwa jiran zuwan Modibo domin ya yi mata waya ya ce gashi nan kan hanya. ‘Yan kayanta ta haɗa a ƙaramar akwatu ta haɗa na Sadiya da Usman. Tana yi tana kukan baƙin ciki da halin damuwar da take ciki. Bashira sai tausar zuciyarta take. Nan tana ce ta sallama ta shigo ɗakin ta yi musu wani irin kallo na raini da wulakanci. Ta ce, a kuka kike yi don mugun hali? In ce ko ‘yan gulma sun faɗa miki ɗaurin aurenki da ɗan uwanki shine kike koke-koken banza. To ko kukan jini zaki yi sai dai ki yi munafuka kawai. Ai da wannan lalatar da kike yi gwara a miki auren karki ja mana abin kunya a gari. Haka nan tana ta karaci zage-zagenta ta fita ba su ce mata komai ba. Suna jiyo shewar suwa da 'ya'yanta a tsakar gida sai zaginta suke. Ira ne ya shigo shi ma ya zauna ana yi da shi. Wayar da ce ta kara Modibo ne ta ɗaga wayar gami da kara ta kunne cikin sanyin murya ta ce, Yusuf ka zo ne? Eh, ina cikin unguwarku. Na bari a yi sallar magarba duhu yayi sai in zo. Yawwa, dama abin da nake so in ce kenan. Ta faɗa tana ƙoƙarin kashe wajin alamun za a shigo ɗakin. Ira ne ya shigo yana wani zazzare ido. Idonsa tara kan Balaraba ya ce, amarya ta ya aka yi ne? Ƙoƙarin tsallake Balaraba yake, ƙoƙarin tsallake Bishira yake ya je kusa da Balaraba ya zauna. Bishira ta saurin janye kafar ta, hakan ya sa ya faɗi ƙasa kamar wani soko. Dama ga jiki babu ƙwari. Ya miƙe yana lai ya ce, ke tashi ki fita zan yi magana da amaryata. Wari ne ya cika ɗakin na samun hammata da warin ganye. Zuciyarta ta ji tana wari. Zuciyarta ta ji tana wani irin tashi. Balaraba kuwa tuni ta toshe hancinta. Bashira ta ce, kai in banda abinka Iro ai kamata yi. Kai da zaka zo gurin amaryarka ka ci kwalliya ka zo kana kamshi ba wari ba. Yanzu abin da za a yi, ka je kai wanka ka sa kaya masu kyau. Ka fesa turare in kana so amaryar taka ta saurare ka. Jan abin da Bashira ta ce ya sa ya washe baki yana kallon ta. Ya ce, kina nufin ta yarda da ni yanzu? Sosai kuwa. Balaraba ta nemi shi murmushi kamar gaske. Fita ya daga ɗakin yana faɗin, yanzu zan je kuwa in shekawa amarya ta wanka da kwalliya. Yana fita suka fara dariya ƙasa ƙasa. Bashira ta ce, wannan idan ya kasance miji ai ka shiga uku da wari da tsamin hammata. Da wanne zaka ji? Cikin takaici da damuwa Balaraba ta ce, rabu da shashasha mahaukaci kawai. Dariya kawai Bashira take mata. Sai bayan sallar isha'i sannan Modibo ya zo yana zaune cikin mota yana tunani. Sai ya ga gilmawar Walidi ya sauke gilas ɗin mota yana kiran shi. Dawowa Walidi ya tsaya ganin fuskar Modibo ya sa ya washe baki ya ce, yallaɓai barka da zuwa. Barka ka dai abokina. Modibo ya faɗa ya ci gaba da cewa, ka je ka kira min Gimbiya. Da sauri Walidi ya tafi. Lokacin duk sun watse a tsakar gidan babu kowa, saboda haka da sauri ya shiga ɗakin Balaraba. Ta ce, yauwa dama kai nake nema. Ɗauki wannan akwatin ka fita da shi, zaka ga wani mutum da mota a bakin lungu. Walidi ya ce, ai shine ya aiko ni ma yanzu. Oke, yi sauri ka kai mishi. Hannu biyu sa ya ɗauka ya fita da sauri, su kuma suka miƙe suna yafa mayafansu. Bashira ta riƙe hannun Sadiya, Balaraba ta riƙe hannun Usman. A haka suka fito daga gidan. Lokacin babu mutane sosai a waje sai yara ƙananu. Saboda haka ba su fuskanci komai ba.
Nan Walidi ya buɗe bayan motar, ya zura jakar, ya mayar ya rufe, ya tsaya yana hango zuwan su Balaraba. Modibo yana ganin wasu ya buɗe mata ƙofa. Su Sadiya ta fara sakawa, ta tsaya suna sallama da Bishira. Modibo ya zaro kanshi suna gaisawa da Bishira. Kuɗi ya ciro wanda bai san adadin su ba ya miƙa mata, ya ƙara ciro wasu ya miƙa wa Walidi da ke tsaye yana ta washe baki. Ya ce, ina neman alfarma a gare ku da ku rufe wannan abin a tsakaninmu. In kuka yi haka kun yi jihadi. Bayan komai ya lafa zan muku kyauta ta musamman. Bashira ta ce, babu komai yallaɓai. Godiya musu yana kunna motar, cikin sauri ya ja motar, su kuma suka bar gurin cikin mamakin kyautar kuɗin da ya musu. Shiru cikin motar, babu wanda ya ce komai. Sai da suka hau titi sosai sannan Modibo ya jiyo fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ce, Gimbiya, wannan ce Sadiyar? A hankali ta ce, i. Kai, masha Allah, kuna kama da ita amma ba sosai ba. Murmushi ta kaɗan da damuwa a fuskarta ta ce, Yusuf, ina ka shirya ajiye ni ne? Fuskar shi ya gyara yana kallon ta ta cikin madubin motar. Ya ce, cikin gidanmu mana, amma kina keɓantaccen guri wanda babu wanda zai san da ke a gurin. Ajiyar zuciya ta sauke, hankalinta ya ɗan kwanta. Ta ce, na gode Yusuf, Allah ya ƙara mana so da ƙauna. Amin gimbiya ta, ya faɗa yana kallon Usman da ke kwance kan cinyarta. Ya ce, ya yi bacci kenan. Baccin da yake son ya yi, ta faɗa tana shafa a kan shi. Girgiza kan shi ya ce, yaran suna bani tausayi sosai. Insha Allah maraicin ku ya ƙare. Wasu hawaye masu zafi ta goge ta ce, godiya nake a gare ka gwarzon zuciyata. A yanzu ban da kowa, ban da komai sai kai. Kai ne ni, ni ce kuma kai. Sosai Modibo ya ji daɗin wannan kalaman nata, yana jin wani irin nishaɗi a cikin zuciyarsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.